Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata masu bibiyar wannan shiri namu na musamman, shiri na Diabetics Herbal Medical Center, santa ta ƙwararru masana masu zurfin ilimi, masu bincike a kan tsirrai na ƙasan teku da saman teku da tsibirai da jejika da gonaki har zuwa cikin gidaje. Duk wata bishiya, duk wani tsiro, duk wani fruit wanda ke amfani a jikin ɗan adam ta hanyar ɗansa ko ganyensa ko sassaƙensa ko sauyarsa ko jijiyarsa, Diabetics Herbal Medical Center ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin diddikin alkhairin wannan tsiro ko kuma magungunansa ko gudunmuwar da yake bayarwa a jikin ɗan adam wajen warkar da cututtuka masu addabar al'umma maza da mata. Wannan santa, santa ce wata take kan bincike ba dare ba rana. Wannan ne ma ya sa hukumar NAFDAC ta ba ta license akan magunguna ɗaya bayan ɗaya har guda huɗu. Sannan kar a manta, ita Diabetics Herbal Medical Center, santa ta ƙwararru, santa ce wata ke da babban head office ɗinta a garin Kano. Kuma a Kano muna tsakiyar gari ne, ba a gefen gari muke ba. Muna kan titin Zaria Road a gida mai namba C21, bene mai hawa uku, Safiya House, Kano. Sannan kuma muna katanga ɗaya da babbar supermarket, Jufatu Supermarket, Kano. A shirin da ya gabata mun ɗauko bayanai mataki-mataki akan diabetics. Matakin farko mun tattauna kan wacece Diabetics Herbal Medical Center, har muka kai ga tsayawa akan waɗanne irin abinci ne ya kamata mai diabetics ya ci da kuma wanda bai kamata ya ci ba. To a yau za mu ɗora a shirinmu na biyu in Allah ya so ya yarda. Allah ya mana jagora na alkhairi a cikin wannan shiri namu. Na ɗaya, ɗan uwana, ‘yan uwana maza da mata, mu sani cewar mafi yawan cututtuka waɗanda suke yi wa al'ummar duniya kisan gilla, lalurori waɗanda suke haifan ma ɗan adam matsala a rayuwarsa, to kashi 80 cikin 100 suna da abubuwa da abin da yake ci, suna da alaƙa da abubuwan da yake ci safe, rana, dare. Da yawa abubuwan da aka sarrafa su ta hanyar zaƙi ko kayayyakin gwangwanaye, misali naman gwangwani, kifin gwangwani, waken gwangwani, kaga an yi abu ko nama ko abinci ko wake ko wata miya ko wani abu, a yadda aka tsara abin an tsara cewar zai yi expire a shekara 3. Ka duba gani, abinci ne aka yi, kila akwai miya a cikin shi, kila akwai ruwa, kila nama ne, kila kifi ne, kila wake ne, kila wani tumatir ne, amma an sa mai wasu sinadarai waɗanda aka ce zai iya shekara 3 bai lalace ba. Kai kuma sai ka kwatanta da abincin da za a yi a gidanka. Ka je kasuwa ka siyo tumatir, ka siyo albasa, ka siyo kayan miya, an haɗa ma abinci, ya kwana ɗaya ya lalace. Shi kuma wancan an ce zai iya yin shekara 3 bai lalace ba, ko shekara 2, ko shekara ɗaya rabi, ko watanni. To a taƙaice ire-iren wa'innan abubuwa har kullum ƙwararru masana kiwon lafiya suna ba mutane shawara su kiyayi zaƙewa wajen cin abubuwan da ake shigowa da su ko ake sarrafa su ta hanyar gwangwani da kwalba. A riƙa cin abincin da yake natural, abin da yake ɗanye ne ko busasshe ne, Za ka je ka siyo a kasuwa, ka sarrafa, ka dafa, ka ci. Misali, ganye. Idan na ce ganye, ina nufin alayyahu, cabbage, lettuce, lansir, zogala, yaɗiya, dinkin, wa'innan ogu, shuwaka, wa'innan nau'in ganyayyaki guda tara da na ambata, bincike na masana wanda suka karanta food and nutrition, bincike na ƙwararru masu zurfin ilimi ya nuna cewar wanda zai fi zama lafiya a rayuwarsa shine wanda ya fi fifita ganyayyaki a cikin abincinsa. Ma'ana, duk lokacin da za ka ci abinci, idan an kasa abincin kashi 10, to ana son kashi 50 na abincin nan ya zan ganye ne, kashi 30 ya kasance wake ne, koko abincin da ke ɗauke da sinadaran wake. Sannan kuma kashi 20 ya zama na abinci ne wanda kake so ka ci don ya faranta ma rai. To muddin za ka riƙa tafiyar da rayuwarka da iyalinka da 'ya'yanka a bisa wannan tsari na duk abincin da za a ci, to ya zan kashi 50 ganye ne ke ɗauka, kashi 30 wake, kashi 20 kuma abincin da aka tsara za a yi. To za a ɗauki lokaci kullum ka ci abinci, to tamkar kana sabunta organ ɗinka ne. Saboda shi ganye kullum yana flushing ɗin ƙwayoyin cuta, sannan kuma yana ƙarfafa immunity system ɗinka, sannan kuma yana flushing na duk wata guba da wata cuta wadda za ka iya ci a wani abu ta haifar ma da matsala akan ƙodarka ko zuciyarka ko wani ɓangare muhimmi a jikinka, irin idonka da makamantansu. Wannan ana magana ga wanda baya da ciwon siga, bai da hawan jini, bai da hepatitis, bai da typhoid, bai da malaria, bai da fever, bai da duk wata lalura, ko mace ko namiji. Don haka ana so duk lokacin da za a dafa abinci, ina ƙara maimaitawa saboda mahimmancin wannan shawara da muke ba al'umma maza da mata, a riƙa ba ganye mahimmanci, musamman alayyahu, kabeji, lettuce, ogu, shuwaka, zogala, lansir, yaɗiya, dinkin, na haɗa hadda na gargajiya. Saboda me? A kwaɗa ma zogale da ƙuli-ƙuli, a yanka albasa da tumatir da kwakwamba, ko kuma a kwaɗa ma yaɗiya da ƙuli-ƙuli, a sa tumatir, a sa albasa, a sa duk wasu abubuwa wanda zai ƙara abin ɗin, ka riƙa ci da yawa kullum kamar kana sabunta jikinka ne. Saboda wannan ganye da ka haɗa na zogala ko yaɗiya ko rama ko dinkin, kana ci yana wanke ƙwayoyin cuta, yana flushing ɗin duk wata cuta wadda za ta iya attacking ɗinka ko ta yi attacking ɗinki, wadda za ka iya ci a cikin abinci ko ka shaƙa. Sannan kuma kullum za ga kana ƙara lafiya, kana ƙara jin daɗi, shekarunka na hauhawa, kana rayuwa cikin kwanciyar hankali da kai da iyalinka.